بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Talata, 15 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 27 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
Fatiha ma salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 223, muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 76. Malam Abdulmalik Kamis zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. A jiya mun yi bayani cewa Annabi Ibrahim ala nabina wa alaihi salatu wassalam mahaifinsa ya rasu, sai baffansa ɗan uwan babansa ya ɗauke shi yana riƙe da shi, ana kiransa Azara. Sai ya zama shi ne wazirin sarki. Sarki ya mafarki, da ya mafarki ya ga wuta ta taso daga cikin gari, daga gidajen mutane, ta zo ta ƙone fadashi. Da gari ya waye sai tara bokaye, ya ce su ba shi labari menene ma'anan wannan mafarki. Sai suka ce lallai abin da zai faru, gidajen nan da kaga wuta ta fito daga ciki ta ƙone fadarka, za su haifi wani ɗa ne, shine zai zama sababin rushewar mulkinka. To sai hankalin sarki ya tashi, sai sarki ya ce to ko in haka ne lallai mulki na ba zai rushe ba ko har abada, tunda har na ji labari zan ɗauki mataki. Dama har kullum maguzawa da mushrikai da arna da kafirai haka suke yi. Idan Allah tabaraka ta'ala zai gudanar da wani abu sai su je gaban kudura su ce za su tare. Haka aka yi da Fir'auna ai, da aka gaya mai cewa za a haifi Musa sai ya dinga yanka jarirai. Sai Allah ya ce au haka za a yi, to a gidanka ma zai girma. Shikenan. To shi wannan a Namrud shine sarkin garinsu, sai ya kwashe mazajen garin baki ɗaya kai su daji. Shi ma yasa aka je aka yi mai fadarsa a can, aka bar mata a cikin gari, aka raba mazaje da mata don kar a kusance su ma balle su haihu. Ba za a bar namiji ya je wurin matarsa ba sai in tana haila. In tana al'ada to zai iya zuwa ya ganta, saboda su al'adarsu ba a cin abincin mace mai al'ada. In mace tana haila ko zama da ita ba a yi, balle a kusance ta. Saboda haka in suna al'ada sai a tura mai gidanta ya je ya ganta ya dawo. To sai wani uzurin sarki ya kama a cikin gari, sai ya aiki shi baffan Annabi Ibrahim, shi Azar kenan. Ya aike shi ya ce ka je akan buƙata ta iri kaza iri kaza, amma idan ka je kar ka kusanci iyalinka. Sai ya ce masa ai ni na fi ka kishin mulkinka, ba na so na bai samu mulkinka, saboda haka ka sakankance babu abin da zai faru. Shikenan da ya shigo gari sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa matar kwalliya shi da kansa. Allah ya mata kwalliya, ya yi mata wanka, ya shafa mata mai, ya shafa mata fauda, ya sa mata kwalli, ya sa mata gazal, ya sa mata jambaki, ya mata makeup. Shi Allah shi da kanshi. Da ya zo don su gaisa yana ganinta, shi kenan sai kasa mallakar hankalinsa har sai da ya kusance ta. To ashe wannan kusantar ta da ya yi, shi mahaifin Annabi Ibrahim kenan, kamun ya rasu wannan ya zama shi ne magaji, shi Azara. To da ya kusance ta sai ta ɗauki ciki, shi kuma bai sani ba, ita ma matar bata sani ba, Allah ya ɓoye musu. Kullum abin da yake cikin yana girma, cikin yana ƙara ɗamewa, ba ta jin alamar tana da ciki, har sai da lokacin haihuwa yi sai ta ji alaman naƙuda, sai ta ruga ta tafi daji, ta shiga wani kogo. Da ta shiga wannan kogo sai ta haifi Annabi Ibrahim alaihissalam a ciki. Akwai wata rijiya ta kafe babu ruwa a ciki, sai ta shiga ta haifi Annabi Ibrahim a ciki alaihissalatu wassalam. Sai ta sa wani katon dutse ta tare bakin kogon, sai ta dawo gari. Sai Allah tabaraka ta'ala Ya tsabtace ta, ya ƙarfafe ta, ya zama babu wani alamar mace mai jego tare da ita. Ba wadda za ta ganta ta gane cewa wannan matar ta haihu, saboda rufin asiri. To shi kuma Annabi Ibrahim alaihissalam a cikin mu'jizarsa sai ya zama duk wata girman shekara yake, duk wata girman shekara yake. To lokacin da ya yi wata 16, sai Allah ya ba shi wayau da hankali irin na ɗan shekara 16. Wata rana babarsa ta zo ta shiga kogon don ta duba shi, kawai sai ya tashi ya zauna, sai ya ce mata, "Baba, wai waye Ubangiji na ne?" Sai ta ce, "Ni ce Ubangijinka." Sai ce, "Ke ce Ubangiji na?" Ta ce, "Eh." Sai ce, "To ke wane ne Ubangijinki?" Sai ta ce, "Babanka." Sai ce, "To babana ne Ubangijinki?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Shi uban nawa wane ne Ubangijin shi?" Sai ta ce, "Sarki Namrud, sarkinmu ne Ubangijinsa." Sai ce, "To madalla, shi sarkin namu shi waye Ubangijin shi?" Sai ta fita a kogon da gudu, sai ta dawo wurin babansa ta kawo ƙara, sai ta ce masa, a innal mauludan lazi kana yukhafu minhu huwa waladi. Wallahi dan da ake tsoron haihuwarsa ɗin nan fa, wanda zai zama sababiyar rushewar mulkin sarki Namrud, ɗan nan ne da na haifa, ba wani ba ne, shine. Ta'ala hatta tasma'u minhu, zo mu je ka ji da kunnanka, ka ji irin maganganun da yake. Sai baban Annabi Ibrahim ya zo ya shigo kogo da shi da mahaifiyar Annabi Ibrahim alayhi salam. Da Annabi Ibrahim ya ɗaga ido ya ga babansa, sai ya ce masa, "Ya abi, man rabbi? Ya kai babana, wane ne Ubangiji na?" Sai ya ce, "Ubangijinka kake tambaya? Rabbuka ummuk, Ubangijinka ai mahaifiyarka ce." Sai ya ce, "To madalla, wa man rabbu ummi? Ita mahaifiyar ta wane ne ubangijinta?" Sai ya ce, "Ana, ai ni ne ubangijin babarka." Sai ya ce, "To yayi kyau, wa man rabbuka anta? Kai kuma wane ne ubangijinka?" Sai ya ce, "Namrud, sarki Namrud shine ubangijina." Sai Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce, "Wa ma rabbu Namrud? Shi kuma Namrudun wane ne ubangijinsa?" Laɗamahu, sai baban ya mare shi, saboda an zo magariyar tikewa. Ya ce, "Ka rufa mana asiri, mutanen garin nan daga masu bautar sarki sai masu bautar taurari sai masu bautar wata sai masu bautar rana. Wannan kana so ka nuna mana tauhidi ne, mu ma a kansa muke, amma muna tsoron sarki, ka rufa mana asiri." Sai baban ya fita daga kogon da sauri. To da ya fita, ita ma mahaifiyar ta fito. Shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana abin da ya faru a wannan ayar da aka ja. Falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya tsala, lokacin da dare ya duhu, akhrajahu min al akhrajuhu min al magarati, sai iyayen suka fito da Annabi Ibrahim daga kogo. Tunda aka haife shi bai taba fitowa ba sai ranar. Bai taba ganin sama ba, bai taba ganin tauraro ba, bai taba ganin wata ba, balle ya ga rana. Kullum yana cikin kogo. Haza awwalu ru'yati lis-sama, wannan shine farkon fara ganin Annabi Ibrahim alayhi salam ya zuwa sama, amma bai taba ganin ta ba. To lokacin da ya fito da daddare sai ya ga sama, shi kuma ƙasa ya saba gani. Da ya daga kai ya kalli sama, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro, hiya zahra, shine wato tauraron Zahara da ake cewa ta fi kowace tauraruwa haske. To da ya kalli wannan tauraruwan Zahara, ƙala liƙauni, sai ya ce wa jama'arsa, wa kanu najjami, su kuma masu bautar taurari ne su waɗannan mutane da Annabi Ibrahim ya shigo cikinsu. Ga babansa, ga babarsa, ga jama'a. Wannan jama'ar kuma maguzawa ne, taurari suke bautawa. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu, "Haza rabbi." Yana nuna tauraro ya ce, "Haza rabbi." Sai murna ya cika su, ashe tafiyan mu ɗaya, ashe tafiyan mu ɗaya. Kaga yaro ya gane Allah, yaro ya gane Allah. Ashe dabaru ne. Ka san Wato baban Annabi Ibrahim alayhi salam, daga wannan lokaci, a wani ƙaurin an ce kafin wannan lokacin ma, kamun a fito da shi daga kogo shi ya rasu. To sai ɗan uwansa Azara sai ya hau kujerar shi, shi kuma ba ma guje ne, cikakken ba ma guje. Shi yasa a jiya mun faɗi magana Shehu Tijjani radiyallahu anhu cewa Shehu Tijjani ya ce ayar nan tana gwada cewa Azar ba baban Annabi Ibrahim ba ne. Menene dalili? Allah tabaraka ta'ala ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce Alqur'ani fasaha ne da shi, da a ce Azara babansa ne da cewa zai wa iz qala Ibrahimu li abihi atattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. To amma da yake ba babansa ba ne sai ce wa isqala Ibrahimu li abihi Azara. Ka'ida idan ka ji mutum ya kira sunan babansa to ba babansa ba ne. Jiya mun kawo misali, ba yadda za a yi a ce sunan babanka Ɗan Ladi, ka zo ka ce sannu baba Ɗan Ladi, ko ina wuni baba Ɗan Ladi, ina kwana baba Ɗan Ladi, baba Ɗan Ladi hajiya ta ce ka shigo. Kaga wannan ai bai yi ba. Amma idan kanin babanka ne ko wan babanka ne shine zaka kira sha baba Ɗan Ladi ka shigo mana. Da ka shiga gida ma ka ce ga baba Ɗan Ladi ya zo, an san kanin babanka ne ko wan babanka. Amma idan babanka ne za ka yi baba ya dawo, ba sai ka faɗi sunan shi ba, baba ya dawo. Amma ga baba Ɗan Ladi ya dawo, to kaninsa ne ko wansa, watakila ma abokin babanka ne, ya iya yiwa abokinsa ne, saboda ladabi kake kiransa baba, baba wani. To shine Shehu Jihar radiyallahu anhu ya ce lallai tun da kaji Qur'ani ya ce wa isqala Ibrahimu li abihi Azara, ba babansa ba ne, ba babansa ba ne, dan uwan babansa ne. To lokacin da ya kasance shi wannan Azara ba ma guje ne, duk jama'ar garin kuma bautar rana suke yi da taurari da wata da masu bautar sarki, shi ma sarkin taurari ke bautawa. To sai Annabi Ibrahim alaihissalam yana so ya shiryar da su, domin shi shiryayye Allah ya halicce shi, shiryayye Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi. Wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. To yana so ya shiryar da su zuwa tauhidi, amma ta hanyar nazari da istidlali. Dama Allah ya ce ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To yana daga hikimar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a cikin shiryar da jama'arsa, shine Allah ke gaya mana falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban qala haza rabbi. Lokacin da dare yayi duhu, Annabi Ibrahim alayhi salam ya daga kai ya kalli sama, sai ya ga tauraro, sai ya ce haza rabbi, wannan shine ubangiji na. To sai su mutanen garin sai suka cika da murna, suna jin daɗi. Dan a baya dama mun faɗi Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. To Allah tabaraka ta'ala a lokacin da ya yaye masa alamin malakut, ya ga Allah cikin komai, ya ga Allah a cikin komai. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ra'aitu shay'an illa wa ra'aitu Allah fi, ban taba kallon wani abu sai na ga Allah a ciki. Kuma al'adar mutane ma waɗanda ba annabawa ba, ba waliyai ba, ba arifai ba, sukan yi haka. Idan ka je kasuwa ciniki sai aka yi ma tsada, za ka ce me ka don Allah ka duba Allah, ka duba Allah, ka gaya mun gaskiya. Idan ko ka siya ka da aka ce a amma an ma tsada, ce ai mai kayan ne wallahi bai duba Allah ba a cikin kayan shi, bai duba Allah ba a cikin kayansa, wai da ya duba Allah da ya yi gaskiya. To shine Annabi Ibrahim alayhi salam da ya kalli tauraro sai ce haza rabbi. Lokacin da tauraro ya faɗi sai ce la uhibbul afilina. Wai abin da yasa ya ce la uhibbul afilina, la uhibbul afilina, yana tsoron tsayuwa ne da zahirin jikin tauraro, saboda haza rabbi din ba da tauraro yake ba. To da ya maza ce la uhibbul afilina, ya kawar da tauraron, ya tabbatar da Allah a wurin.
Saboda tauraro sunan Allah ne, wata sifan Allah ne, rana ishara ne zuwa zati. Tauraro ishara ne zuwa suna, wata ishara ne zuwa sifa, rana ishara ce ya zuwa zati. Fashamsul ma'ani mushriqatun ala dawam, laysa laha magibun wala tagayyurun wala intiqal. Shi yasa mawaki ke cewa: fashamsul ma'ani mushriqatun ala dawam, dala'at shamsu man uhibbu bilailin wastanarat fama talaha gurubu, inna shamsan nahari taghrubu bil layli wa shamsul qulubi laysa laha magibu. Wata a ko tauraro, duk inda ka ce tauraro ana maka ishara ne ya zuwa sunan Allah. Duk inda ka ga wata ana maka ishara ne ya zuwa sifan Allah. Duk inda ka ga rana ana maka ishara ne ya zuwa zatin Allah. Ko kuma ka ce tauraro ishara ne zuwa tajridi, tajridi. Wata ishara ne zuwa tafridi, rana ishara ne zuwa tauhidi. Tajridi, tafridi, tauhidi, shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa, ibada, ubudiyya, ubuda, alkhidmatu wal qurbatu wal wuslatu, alƙishru wal lubbu wa lubbul lubbi. Shine tauraro, wata, rana, Islam, iman, ihsan. Saboda haka shi ba yana kallon tauraro ba ne ko wata ko rana, a Allah yake duba, tabaraka wa ta'ala, zul jalal wal ikram. Ko da kyan an ce hakika, mutane da yawa sukan jahilci hakika saboda sha'anin da ya bullo na zamani. Sai a ga wata ƙungiya ta matasa sun yi ƙungiya, sun taru, su ba za su yi sallah ba, ko ba za su yi karatu ba, ko ba za su yi kaza ba, za su yi kaza ba, sai a ce yan hakika. A'a, musulmi su sani ba wannan ba ne hakika. Wannan iskanci ne, kowa zai iya yi. Hakika, ma'anan hakika shine shuhudul insani litafarrudillahi bil wujudil haqiqi, shi ake kira hakika. Wato bawa ya dinga ganin kadaituwar Allah tabaraka wa ta'ala da ɗayantuwarsa a cikin komai da samuwa ta hakika, samuwar da ba ta gushewa, zatan wa sifatan wa af'alan, zatan wa sifatan wa af'alan. Saboda haka tauraro ishara ne zuwa aikin Allah, wata ishara ne zuwa sifan Allah, rana ishara ce ya zuwa zatin Allah. Fannasu kulluhum yushahidun wala ya'rifun, wa kulluhum fil bahri wala yash'urun, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Ubangiji ya ce: qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Idan kaga tauraro ka ce Allah, idan kaga wata ka ce Allah, idan kaga rana ka ce Allah. Ka ƙyale wanda bai da kwalliya ido ya dinga ganin tauraro, ya dinga ganin wata, yana ganin rana. Duk abin da ka gani, wai abin yana gaya maka akwai Allah ne, shi ne kawai. Duk halittar Allah da ka gani, ko mai kyau ko mara kyau, yana nuna maka akwai wanda ya yi shi, shi ne kawai. Halittar Allah tana tabbatar maka da samuwar Allah. Da babu Allah da ba mu, shi ne kawai. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Shine Allah tabaraka ta'ala ce: falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare yayi, akhrajuhu min al-magarati, sai suka fidda shi daga kogo. Haza awwalu ru'yati lis-sama, wannan shine farkon ganin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara yi wa sama. Ra'a kaukaban, sai ya daga kai sai ya ga tauraro wadda ita ce Zahara. Qala liqaumi, sai ce wa jama'arsa, wa kanu najjamina, sun kasance masu bautar taurari. Sai ce: haza rabbi, wannan shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da tauraro ya bace ko ya faɗi, qala la uhibbul afilina, sai ce ba na son ubangiji mai faɗuwa. Kaga dabara ce. Mutanen da suke bautar taurari ba zai yiwu ka zo ka ce musu wannan kawai shirme kuke yi kawai ka a sai ya ce haza rabbi, wannan ne ubangiji na. Sai suka yi ta murna, yana kallon su. Dama ai da daddare tauraro ke fitowa. Da gari ya waye sai aka nemi tauraro, ya ce ina ubangiji? Ce ya bace. Ya ce kai, ba na son ubangiji mai bacewa, ba na son ubangiji mai bacewa.
A ni ina son ubangijin da yana nan kullum, ba na son wanda yake zuwa ya tafi, wanda wani lokaci za a rasa shi. Ina son ubangiji wanda baya bacewa. La uhibbul afilina an attakhizahum arbaban li'anna ar-rabba la yajuzu alaihi taghayyur. Ni ba na son ubangiji wanda yake bacewa a ce na riƙe shi Allah, domin ubangiji bai halatta ba gare shi a ce ya canza ko ya ɓace ko ya faɗi, bai halatta ba. Shikenan sai suka yi shuru masu bautar taurari. Falan mara alkamara, wani daren ya sake zuwa.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي، لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Shikenan masu bautar taurari, annabi Ibrahim ya barranta daga barinsu, ya ce shi ba zai riƙe Allah mai ɓacewa ba. Ana nan kawai sai ga wata shi kuma, da wata ya bullo sai annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce yawwa, to wannan kam shi ne ubangiji na, don wannan ya fi wancan girma kuma ya fi shi haske, wannan shi ne ubangiji na. Sai masu bautar wata suka kama yau masu bautar taurari dariya, ya ce kun gani, mun ce ku rabu da waɗannan taurarin ku dawo wurin ubangiji na gaskiya, kun tsaya kuna bauta wa taurari. Yanzu ga Ibrahim shi ma ya gano. To ana nan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wata shine ubangijinsa. Bazigan a lokacin da icika ya batse, ɗali'an lokacin da ya hudo, ƙala haza rabbi, sai ce wannan shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da watan ya ɓace, ƙala sai ce la illam yahdini rabbi, lalle hakika idan ubangiji na bai shiryar da ni ba ya zuwa hakikarin tauhidinsa, la'akunanna min alqawmi dhallin, ya ce lalle hakika zan kasance daga cikin jama'ar da suke batattu, su ne jama'ar Azara. Dama ya ce wa iz qala Ibrahimu li abi Azara atattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. To in Allah baka shiryar da ni zuwa tauhidin ka na gaskiya ba, to zan zama min alqaumi dallin, zan zama to daga cikin mutanen da suke batattu. Falan mara ash-shamsa.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي، قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya ga wata ya ɓace, sai ya ce lallai watan nan ba shi bane ubangiji na, amma ubangiji idan baka shiryar da ni zuwa tauhidinka na gaskiya ba, to lallai ni ma zan kasance daga cikin jama'ar da suke batattu. To ana nan sai gari ya waye, sai rana ta fito. Falan mara ashamsa bazigatan, lokacin da ya ga rana ta fito ta cika da haske ta batse, shine wafil gadi, washe gari ra'ash shamsa, sai annabi Ibrahim ya ga rana. Awwalu ru'yati la, shine farkon rana da ya fara ganin rana. Bai taba ganin rana ba a rayuwar shi shekara 16. To da ya ganta sai ya ce haza rabbi haza akbar, ka wannan ne ubangiji na, wannan ya fi waɗancan ma girma, ai wannan ya fi tauraro girma, ya fi wata girma. Haza rabbi, wannan shine ubangiji na, haza akbaru, akbaru min al-kawkabi wal qamar, wannan ya fi taurari girma, wannan ya fi tauraro girma, kuma wannan ya fi wata girma. Falamma afalat, Lokacin da ranar ta faɗi, garubat, wato lokacin da ta faku ta faɗi. Ƙala, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai ya ce, ya ƙauni, ya ku jama'a ta, ku sani, inni bari'un, cewa ni na barranta, na kuɓuta, mimma tushrikuna, daga abin da kuke tara Allah da shi, min al asnami, na daga gumaka, wal ajrami, da kuma wato itatuwa da duwatsu da sauran taurari da makamantansu, almuhdasati, wadda kuka kirkire ta. Inni wajjahtu wajhiya.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifa wama ana minal mushrikin. Wato wannan aya ce za ta sa ka gane cewa Annabi Ibrahim ba da tauraro yake magana ba, ba da wata yake magana ba, ba kuma da rana yake magana ba. Ya za a yi wanda ya nuna tauraro ya ce haza rabbi, wannan ne ubangiji na, ya nuna wata ya ce haza rabbi, wannan ne ubangiji na, ya nuna rana ya ce haza rabbi, wannan ne ubangiji na, kuma ya dawo ya ce wa ma'ana minal mushriki, ni ba na cikin mushrikai? Ai shirka ne wannan. Ka ce tauraro ubangijinka, wata ubangijinka, rana ubangijinka, kuma ka ce kai baka cikin mushrikai. Sai kuma Allah ya goya mai baya sai ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin, wa ma kana minal mushrikina. Abun mamaki ga wanda ya ga taurari, wanda ya ga tauraro ya ce haza rabbi, ya ga wata ya ce haza rabbi, ya ga rana ya ce haza rabbi, kuma ƙarshe wai wa ma ana minal mushrikin, wa ma ana minal mushrikin. Shi kuma Allah ya tabbatar inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, wa lam yakun wa ma kana minal mushrikin. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana gaya masa summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Yace inni wajjahtu wajhiya, ni ɗin nan na fuskantar da fuskata, wato na fuskantar da zati na ga baki ɗaya, lillazi fatara samawati wal arda, ga wanda shine wanda ya halicci sammai da kuma ƙasai, hanifan, wato ina mai karkata daga barin addinin maguzanci ya zuwa addinin musulunci. Wa ma ana minal mushrikina, ni bana daga cikin masu tara Allah da wani abu. Wa kazalika, ai kamar arainahu, kamar yadda muka nuna Annabi Ibrahim idlala abihi. Oh, wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati. Na'am, wa kazalika.
وحاجه قومه.
Ai an riga an ja shi wannan cikin tafsiri ne, shehu yana maimaita aya. Wai wace wa kazalika, a Ubangiji tabaraka ta'ala a baya dama ya faɗi wa kazalika, haka nan kama arainahu, kamar yadda muka nuna masa idlala abihi, wato bacewar ɗan uwan babansa Azara. Wa kazalika nuri Ibrahima, haka nan muka nuna wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam malakutas samawati, wato zuzzurfan mulkinmu ko kuma baɗinin mulkinmu da ke sama, walardi, da kuma ba zahirin mulkinmu da ke ƙasa, muka nuna masa, wal yakuna minal muqinin, domin ya zama daga cikin ma'abota sakankancewa. Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, qutubut tauhid. Shi ya ce shi ne qutubut tauhidi. Annabi Ibrahim ba shi ne qutubut tauhidi. Shi yasa ko ina Allah zai ambace zaka je na ma kana minal mushrikin, shi ma zaka je na wa ma ana minal mushrikin. Allah yana wa lam yakun minal mushrikin, saboda shi ne qutubun tauhidi. Ma zakarahu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah bai taba ambatan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam illa wa barra'ahu min shirki, sai Allah ya barrantar da shi daga barin shirka. Lima? Saboda me? La'annahu qala hadha rabbi, domin ya ga tauraro ya ce hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. Walau kana yaksudu anna najma rabbahu, da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana nufin cewa tauraro ne ubangijinsa, lakana haza shirkan, to da wannan ya zama shirka, da ya zama maguzanci.
Walakinnahu, sai dai cewa Annabi Ibrahim lam yaksidun najma, bai nufi tauraro ba. Kana fi zalikal waqti mustagriqan fit tauhidi, wato a lokacin da yake cewa haza rabbi wata, haza rabbi tauraro, haza rabbi rana, ya kasance mustagriqan fit tauhidi, wato ya dilmiye ne a cikin tekun tauhidi, ya samu makamin aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Baya ji baya gani, gaba da baya, sama da ƙasa, Ubangiji tabaraka ta'ala yake duba. La yara ghayrallahi, baya ganin wani Allah tabaraka ta'ala. Lamma ra'an najma, shi yasa da ya ga tauraro, qala haza rabbi, sai ce wannan shine ubangiji na. Qultu, shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to ni ma zan yi magana anan. Law kana yaksulun najma, da Annabi Ibrahim a ce tauraro yake nufi da haza rabbi, laqala zalika rabbi, ba haza zai ce ba, ba haza zai ce ba, da cewa zai yi zalika rabbi, wancan. Dan tauraro ba kusa da mu yake ba, abin da ke kusa da kai shi zaka ce wai haza wannan, amma tauraro ai can sama yake, so da ka zalika ya kamata a ce. Kaga a nan zaka gane ba tauraro yake nufi ba, ya sami wato maqamin ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'amu aina ma kanu. Ya samu maqamin huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ya samu maqamin wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Ya kai wannan maqamin, saboda haka sai suka ɗauka da tauraro yake, haza rabbi, wannan shine ubangiji na. To inda da tauraro yake da zalika zai ce, la'annahu ba'idun minhu, domin tauraro yayi nisa daga Annabi Ibrahim. Wala qala fi shamsi, sannan wurin rana kuma da ba haza rabbi zai ce, saboda rana mace ce ai ba namiji ba, haza kuma ai namiji ne, hazihi ya kamata a ce ko? To sai shi ya ce da tilka zai ce, saboda hazihi macen da take kusa da kai ne, amma tun da rana tana sama to da tilka zai ce. Inda a ce da rana yake kenan da sai ya ce tilka, waccan, waccan. To kuma abin da zai baka mamaki zai ce haza rabbi, kuma kowa ya san rana mace ce, tauraro namiji ne, wata namiji ne, rana mace ce. To me zai sa a ce wannan shine ubangiji na? Kaga ashe ba da rana ake ba, ba da rana ake magana ba, li'annaha unsa, domin ita mace ce. Walakin sai dai fi kullil marrati, a cikin kowane karo da tauraro da wata da rana, sai Annabi Ibrahim ya ce haza rabbi, wannan shine ubangiji na. Rabbuhu, ubangijinsa, aqrabu ilayhi min hazil ashiya'a, wato shine mafi kusanci da shi daga waɗannan abubuwa. Yaksudu rabbal haqiqi, Annabi Ibrahim yana nufin ubangiji na haƙiƙa, ba tauraro ba, ba wata ba, ba rana ba. Fali haza, saboda haka, kullama zakarahu Allah, duk lokacin da Allah ta'ala zai ambaci Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, sai ya ce wa ma kana minal mushriki, bai kasance daga cikin maguzawan mushrikai ba. Fana fit tauhidi, Annabi Ibrahim ya yi fana'i a cikin tauhidi. Wa fana'ul anbiya'i, fana'i irin na annabawa, la yamkusu dawilan, bai dadewa da yawa, ba irin na muridai majzubai bane, a su fana'in su baya dadewa. Kazalikal muhammadiyun, haka nan muhammadawa, kuduban al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su ma fana'in su baya dadewa. Kai koma muridin ne kai, idan fana'inka ko jazabarka ta daɗe da yawa ka ruɓe. Saboda haka kada samari su ɗauka burgewa ne, ba burgewa ba ne. Idan jazba ta zo zuwa lokaci kwana ɗaya, biyu, uku, in aka wuce wannan to ka zama abin tsoro kuma ka yi expire. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Saboda haka jazba ba ta daɗewa, fana'i baya daɗewa. Dama abin da ya sa ake in kai fana'i to sai Allah ya wanzu, kai ka ƙare to Allah ya tabbata. Shi ne ma'anan wannan azumin da muke.
Azumi fana'i ne, buɗe baki baƙa'i. Azumi fana'i ne, buɗe baki baƙa'i ne. Shi yasa sifofin Allah mai azumi ke ɗauka ya amfani da su. Allah baya ci, Allah baya sha, Allah bai da mata balle ya kusance ta, Allah baya bacci, la ta kuzu sanatun wala nawm. Shi yasa za ga ana azumi sai ga mutane sun daina bacci, suna wurin tarawihi, suna wurin tahajjud, suna ta karatun Qur'ani. Da rana ba za su ci abinci ba, ba za su sha ruwa ba, sannan da rana ba za su kusanci matansu ba. Wannan duka yana gwada maka cewa bawa ya ƙare a cikin zatin Allah. To da zaran an yi buɗe baki, bawa ya yi baƙa'i, ya ɗauko sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa azumi zikiri ne, azumi zikiri ne. Wato sanda kake azumi, ma'anan wannan azumin da kake yi la ilaha illallah, ma'anan buɗe baki Muhammadun Rasulullah. Azumi la ilaha illallah, buɗe baki Muhammadun Rasulullah. Azumi sifofin Allah ne, buɗe baki sifofin manzo Allah ne. Manzo Allah yana ci, yana sha, yana aure. Allah kuma baya ci, baya sha, bai da mata. Saboda ka azumi la ilaha illallah, buɗe baki Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shikenan, haka nan fana'in Muhammadawa, wato kuduban al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fana'in su baya jimawa, fana'in su baya jimawa. Da yawa akwai abubuwan da yake faruwa sai a ce jazaba ko a ce fana'i. Ba jazaba ba ne, ba fana'i ba ne. A cikin jazaba ko a cikin fana'i babu motsi. Wanda ya kare cikin zatin Allah baya yin motsi balle ya aikata wani abu, ballantana ma har a ce ko ya zagi Allah ko ya zagi annabi ko ya yi wani, wai duk wannan cikin jazaba ne? Wannan baya cikin tsarin fana'i da jazba. Da sukuru da jazbu da fana'u da sahaku da mahaku da dakku, duka wannan hayaniyar da samari suke ɗin nan na kin yin sallah, kin yin karatu, zagin Allah, zagin annabi, fasikanci, hayaniya, duka baya ciki. Wannan wani maguzanci ne kawai. Idan mutum ya ƙare cikin zatin Allah ba zai motsi ba, Allah ne zai dinga aiwatar da abubuwa kawai. Haka nan jazba. Iza arada Allah bi abdin, idan Allah ta'ala yana nufin bawa an yantafi bihi gairahu, in Allah yana so waninka ya amfana da kai, yufnihi, sai ya karar da kai. In dai Allah yana so waninka ya amfana da kai, to sai ya karɓe sufofinka, sai ya baka sufofin shi. Sufofinka dama ba naka ba ne. Kaga rayuwa, ilimi, gani, ji, magana. Al'ilmu wal hayatu wal qudratu wal iradatu was samu wal basar wal kalamu, sufofi guda nawa? Bakwai. Sab'u sifatin nafsiyya kenan. To idan Allah ta'ala yana so ka amfana ko kuma mutane su amfana da kai, sai Allah ya ƙwace rayuwarka, sai ya zama rayuwar ba taka bace. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ƙwace iliminka, sai ya saka ilimin shi a wurin. Sai Allah ya ƙwace ikonka, sai ya saka ikon, sai ya ƙwace nufinka, sai ya sa nufin shi. Sai ya ƙwace jinka, sai ya kawo jin shi. Sai ya ƙwace ganinka, sai ya kawo ganinsa. Sai ya ƙwace maganarka, sai ya sa tashi. To in mutane suna lura za su gane cewa wannan abin da yake ji ba shi muke ji ba fa, wannan mutumin abin da yake gani fa ba shi muke gani ba, wannan mutumin abin da yake faɗa ba irinsa muke faɗa ba, wannan mutumin irin iliminsa ba irin karatun da muka yi ba ne, wannan mutumin ikonsa ba irin ikon mu ba ne, wannan mutumin nufinsa ba irin nufin mu ba ne, wannan mutumin rayuwarsa ba irin rayuwar mu bace. To idan Allah ta'ala yana son wani ya amfana da kai, to abin da zai ma kenan, yufnihi, sai ya karar da kai, wa yubqi, sai ya wanzar da kai, filhini take, yarju ila hissihi, sai bawa ya maza ya dawo kuma hayyacin shi. Idan mutum ya jazaba, sai ya maza ya suluki. Idan mutum ya fana'i, sai ya maza ya baƙa'i. Idan mutum ya sukuru, sai ya maza ya sahau. To shikenan sai mutane su fara amfana da shi. Amma duk wanda ya jazaba ya tsaya a jazaba, shikenan ya mutu, ya gama. Duk mutumin da ya ƙare yawan zuwa cikin ƙarewa, ai ya mutu kenan, shikenan ba amfani kuma, sai idan ya wanzu.
Fayantafi minhu gairahu, sai wani sai amfana da shi. Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, qala haza rabbi, ya ce wannan ne ubangiji na, wato tauraro. Inda mara alkaukaba, a lokacin da ya ido biyu da taurari, da ya ido biyu da tauraron Zahra, sai ce haza rabbi. Inda mara alkamara, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga wata, qala haza rabbi, sai ce wannan ne ubangiji na. Inda mara ashamsa, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga rana, ya ce wannan ne ubangiji na mafi girma. Saha, kawai sai wartsake, sai baƙa'i. Kaga can ya samu farko, nan ya samu jam'u, nan ya samu jam'ul jam'i. Alfarqu wal jam'u wal jam'ul jam'i shine ma'ana. Alfarqu shari'a ne, aljam'u dariƙa ne, jam'ul jam'i haƙiƙa ce. Kaga ganin taurari, ganin tauraro farki ne, yana so ya bauta Allah a makamin shari'a, an ta'budallaha. Da ya ga wata, wannan kuma a imani ne, wato a makamin an taksudallaha. Ganin rana shi kuma wannan ihsani ne a makamin an tashhadallaha. To yana ganin rana da ya ce haza rabbi haza akbar, sai ya baƙa'i, sai kuma ya dawo kamili, ya wartsake. Saboda haka dan zai shiryar da al'umma yanzu ba sai ya nuna wani abu ya ce mai Allah, a Allah ɗaya ne, wanda ya ga dama ya yadda, wanda bai ga dama bai tafi kawai. Ya yi baƙa'i, ya yi suluki, ya wartsake daga jazaba. Shi yasa dama tun farkon shiga sura muka faɗa cewa ita Suratul An'am sura ce da take tarbiyyar tauhidin majzubai, tauhidin arifai, ita Suratul An'am. To shi yasa za a riƙa jin maganganu irin wannan. Sunan Allah da yake cikin Suratul An'am wanda yake tajalli a ciki yake tasiri shine Rabbu, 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 Rabbu. Kaga sha'anin tarbiyya kenan. Saha sai ya wartsake, sai ya ce ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ya ku jama'ata, ni fa na barranta, na kuɓuta daga abin da kuke hada Allah da shi. Kuna hada Allah da tauraro, kuna hada Allah da wata, kuna hada Allah da rana, to inni bari'un minhum, ni na barranta daga wani tauraro, daga wani wata, daga rana, na barranta daga gare su. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Ni na fuskantar da zati na baki ɗaya zuwa ga Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasai. Ai tauraro da wata da rana ‘yan ƙanana ne a makale a jikin sama. To yanzu wanda ya ce tauraro shine ubangijinsa, wata ya fi tauraro girma. Kaga ashe akwai abin da ya fi ubangijinka girma kenan. Wanda ya ce rana ce ubangijinsa, to ai wanda ya ce wata ne ubangijinsa, rana ta fi wata. To sannan su kuma duka ukun sama ta fi su. Ya za a yi ubangijinka ya je wani wuri ya makale? In ba ma guje ba, wa zai wannan? Ubangijinka ya je wani wuri ya dan manne, dan rabi a makale, dan ƙarami a jiki. Sai Allah ya ce inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin. Ni na fuskantar da fuskata, na fuskantar da zati na baki ɗaya zuwa ga ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai baki ɗaya. Ni bana daga cikin masu tara Allah da wani abu. Zakara ya ambata anna Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, arahu Allah malakutas samawati, Allah ya nuna masa baɗinin mulkinsa da ke sama, walardi da zahirin mulkinsa da ke ƙasa. Almalakutu, duk inda ka je an ce malakutu, ana nufin ma khafiya, abin da ya ɓoyi ba iya ganin shi, shine malakutu. Wal mulku, idan ka an ce hadratul mulki, ma zahara, shine abin da ya bayyana kuru-kuru ake ganin shi. Shi yasa jiya mun yi bayani, alamul mulki nan inda muke shine nasutu, alamul malakut shine duniyar mala'iku, shi ake kira alamul gaibi. Nan inda muke nan ne alamul mulki.
Duniyar mala'iku nan ne alamul malakut. Wato abubuwan biyu biyu ne, almulki wal malakut, ash-shahadati, almulku wal malakutu, wal gaibu wal shahadatu, ad-dunya wal akhiratu, al-hissu wal ma'ana, az-zahiru wal batinu, al-khalqu wal amru, al-mulku wal malakut. Kullu hazi asma'un mutaradifatun. Duk waɗannan sunaye ne, wato abu ɗaya ne kawai, suna ne yake canzawa, amma duka abu ɗaya ne. Idan ka ji an ce malakutu, ana nufin gaibi, alamul gaib shine malakutu, shine baɗini, shine al'amru, alamul amr shine malakutu, shine gaibu. Idan ka ji an ce alamul mulki, shine alamul shahadati, shine alamul khalqi, shine alamul zahir. Almulku ma zahara, wato halaran mulki, wato a hadartul mulki shine abin da ya bayyana ya fito fili. Wal malakutu shi kuma ma khafiya, shine abin da ya boyu. Arallaha Ibrahima malakutas samawati. Allah tabaraka ta'ala ya nuna Annabi Ibrahim baɗinin mulkinsa da ke sama, ya nuna masa zahirin mulkinsa da ke ƙasa, har sai da ta kai Annabi Ibrahim ya yi hange-hange, Allah ya sauko da shi. Annabi Ibrahim Allah ya ɗora shi akan dutsen masallacin Kudus. Allah ya nuna mai duniyar mala'iku, ya nuna masa aljanna, ya nuna masa wuta, ya nuna masa mala'iku iri daban-daban, ya nuna masa asirin taurari, ya nuna masa asirin wata, ya nuna masa asirin rana, ya ga yadda ake ruwa. Sannan Allah ya nuna masa asirin ƙasa, ya ga duwatsu, ya ga itatuwa, ya ga tekuna, ya ga baramu iri daban-daban. To a cikin wannan kalle-kalle da yake yi, sai ya ga wani yana zina, saboda asiri Allah yake nuna masa. Ya ga sammai, ya ga mala'iku suna ta ibada, suna ta sujada, suna ruku'u. A ƙasa kuma da ya fara duba, sai ya fara ganin fasikai, wani yana zina da wata, sai ce ya Ubangiji, wannan fasiki ne, halaka shi. Sai Allah ya halakar da shi. Yana ƙara duba, sai ƙara ganin wani ko, sai ce ga wani can shi ma, Ubangiji halaka shi. Sai Allah ya halaka shi. A yana ƙara duba, sai ƙara ganin wani, ya ce ya Ubangiji, ga wani kuma. Sai Allah ya ce mala'iku, ku sauke shi, ku sauke shi, wannan zai sa halaka bayina kawai, ku sauke shi. In na biya ta Ibrahim gaba ɗaya sai na halaka bayina. To a nan za ka gane bambancinsa da annabi. Shi Annabi Ibrahim malakutar samawati wal ardi aka nuna masa. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka ta'ala ya nuna masa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kuma da ya shiga fadan Allah, shi bai yi wage wage ba. Annabi Ibrahim ko yayi leke leke, yayi hange hange, yayi gane gane. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shiga fadan Allah, bai kalli dama ko hagu ba, balle kalli baya. Zatin Allah ko ma zagal basar wa ma daga, sai da Allah ma ya yabe shi, idansa bai karkata ya zuwa ga wani abu ba Allah ba, Allah kuro, ba ruwansa da wasu makamai ko wasu darajoji ko wasu asirai ko wasu hasake ko shi yasa shi Ibrahim zaka je na cewa wai ta kasara an hazainikal jabarutu. Aljabarutu halaran asiri, ta kasara ta yi doro doro an hazainika, daga riskar ma'anan summa dana fata dalla. Ba maganan malakutu ba, ba maganan nasutu ba, jabarutu ma in ana maganan summa dana fata dalla cewa take Allahu wa rasuluhu alam, ba ta iya ganewa. Ka gani ko? To Allah ya nuna masa baɗinin mulkinsa da ke sama, ya nuna Annabi Ibrahim zahirin mulkinsa da ke ƙasa. Wa ara Muhammadan min ayatina. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce mun nuna masa daga ayoyinmu. Wanda bai da zurfin tunani ko bai natsu ba, sai ya ce Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammadu. Saboda ne? Saboda Annabi Ibrahim, wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi. Shi ko Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
mun nuna masa min ayatina, wani abu daga ayoyinmu. Wannan an nuna masa baɗinin mulkin sama, an nuna mai zahirin mulkin ƙasa, wannan kuma an nuna masa wani abu daga ayoyinmu. Kaga a zahiri sai ka ce ai Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammadu ke.
Wannan an yaye masa ya ga komai na malakutu, wannan an yaye masa ya ga komai na nasutu, shi kuma wannan an nuna masa wani abu daga ayoyinmu. To kamata ya ka natsu sai ka ce wani abu ne min ayatina ɗin, wani abu ne min ayatina, shine laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Malakutu ayan Allah ne, malakutu samawati ayan Allah ne, alamul mulki ayan Allah ne. To Annabi Ibrahim ya ga ayan Allah sama, ya ga ayar Allah ƙasa, annabi kuma ya ga ayar Allah mafi girma. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya yi tafiyar dare da bawansa, tafiya wadda take mai tsananin nisa, kuma annabi ya je ya dawo gari bai waye ba. Tafiya ce ta dubunnan shekaru, domin daga nan ƙasa aka ɗauke shi zuwa Kudus, daga Makka zuwa masallacin Kudus tafiyar kwana 40 ce, daga Kudus zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 ce, daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyar shekara 500 ce, daga ta biyu zuwa ta uku 500, ta uku zuwa ta huɗu 500, ta huɗu zuwa ta biyar 500, ta biyar zuwa ta shida 500, ta shida zuwa ta bakwai 500, daga sama ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha shekara 500 ne. Amma abin da zai burge ka, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya tashi daga kan shimfiɗarsa ya hau buraka ya je masallacin Kudus yi wa annabawa sallah, ya hau a rafraf ya sama ya tafi duka yi abin da ya shiga aljanna, ya leƙa wuta, ya ga mala'iku, ya je ya gana da Allah, har ya dawo ɗumin jikinsa da ya kwanta a shimfiɗan bai sanyi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗumin jikinsa bai sanyi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka za mu dakata a nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda na farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyasu li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna wa Sayyidi Musa dan Maulana Sautul Islam wa Risalul Faida a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, barka da zuwa.